To jama'a, ahuwanku dai, ina kwana, ina yini, ya yammaci, salamar Almasihu Yesu ta kasance tare da ku duka. Ni ce ‘yar uwarku Hannatu, na sake zuwa kwanan Hannatu, ina muku maraba, ina godiya nike, ina ƙari saboda liking da ake, da following da ake, da subscribing da ake duka inda aka ga wannan channel, wannan bidiyo, ko YouTube ne, ko Instagram ne, ko Facebook ne, ko TikTok ne, godiya nake yi. Yau na dawo kuma ci gaba da darasinmu na shiri domin aure. Yau ina da darasi da na kira hali, shirin hali, shirya hali domin aure. Kada a manta, Hannatu Bahaushiya ce, Hannatu Kirista ce, daga arewa ta yammacin Najeriya. Wasu suna man magana musamman a TikTok, suna cewa watakila ni ba Bahaushiya ba ce, in gaya musu yare na. So ina so in ce to kila watakila tunda watakila Ubangiji Allah ya naɗa su a matsayin masu rarrabawa kowa yare, sai su bani yaren da suka ga ya dace da ni, wanda na sani shine na faɗa. Kada a mance, Hausa ba addini ba ce, Hausa yare ce. Akwai Hausawa Kirista, akwai Hausawa Musulmi, akwai Hausawa 'yan gargajiya. Sannan ana ta tafka rigima, ina gani mutane ana ta gardandami kan wannan batun maguzawa ko maguzanci. Batun shine, maguzanci ba yare ba ne, maguzanci ba addini ba ne. Yawancin mutane suna ɗauka, suna ganin cewa maguzawa ai Hausa ce, hanya ce ta yadda Hausawa ke kiran wa'anda ba su da addini, 'yan bautar gumaka, 'yan bautar gargajiya, su ne maguzawa. Abin gaskiyar magana shine ba haka ba ne. Ko da yake mutane da yawa sun ɗauka haka ɗin ne, amma asalin magana, wa'anda ke addinin gargajiya sunansu 'yan gargajiya, 'yan addinin gargajiya. Amma shigowar ta'addanci na farko, wanda ba za mu fasa faɗi ba, duk da cewa wasu tsirari ba su son mu faɗa, domin su ne ainihin jikokin 'yan ta'adda a Najeriya, ba su son mu faɗa, amma za mu ci gaba da faɗa har sai duniya duka ta gane wannan bambanci. Shigowar ta'addanci, farkon shigowa ta dalilin yaƙin Ɗan Fodiyo, aka fara kiran Bahaushe da ya ƙi, Bahaushe da ya gudu, aka fara da suna gudu, sun gudu, sun gudu, masu gudu, aka canza wannan kalma ta koma maguzawa, maguzanci. Shi ne muke da shi yau. Amma maguzanci ba yare ba ne, ba kuma addini ba ne, ba kuma addinin arna ba ne ko kafirai. Kalma ce ta 'yan ta'adda da suka ba Hausawa da suka gudu, da aka ci Kano, musamman da aka ci Kano da yaƙi, musamman Kano. Kafin an ci Sokoto, kafin aka ci Kano, musamman cin Kano da yaƙi shi ya baza Hausawa. Kano ainihin ƙasar Hausa ce, kuma har yau har gobe ƙasar Hausa ce. Shi ya baza, daga lokacin ne aka fara Hausa suka samu wannan suna. To shi kenan, bari mu ci gaba da darasinmu. A baya na yi magana shiri domin aure, yadda in baka ga bidiyo na ba na shiri domin aure, a koma kuma a kalli wa'annan bidiyo. Yau ina so in yi magana na shiri wanda nake ɗaukar shi shiri wanda ya fi kowane shiri muhimmanci, shine shirya shirin hali, shirya hali domin aure. Domin shi shirya hali ya fi kowane shiri muhimmanci. Shirin hali ya fi kowane shirin muhimmanci. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana a littafin Karin Magana, Sura 11 aya 29, mutumin da yake wahal da gidansa zai talauce, ko zai gaji iska, ko zai talauce. A littafin Karin Maganar nan kuma, Sura 14 aya 1, ya ce mace mai hikima takan gina gidanta, amma mara wayo da hannunta take rugurguza shi, da hannunta take lalata shi. Ina so in gaya mana 'yan uwa, da ku da kuka riga kuka yi aure kuna saurare na, da ku da ba ku riga kun yi aure ba, kyan fuska, wanka, tsafta, kwalliya zai kawo wa mutane su sha'awarka. In kai ɗa namiji ne, kana wankanka, kana kwalliyarka, kana ka fito fes fes fes, kana kuma da 'yan kuɗaɗenka, Kai wa mace magana, mace za ta yarda da kai, za ka ma iya aurenta, tana ganin cewa ba za ta wahala ba, kana da 'yan kuɗinka na lura da ita. Amma iya ajiye mace a gida sai da hali na iya ajiye mace, sai da hali, halin kirki, hali mai kyau, hali na ƙauna. Domin Ubangiji ya ce maza aikin da ya ba su su ƙaunaci matayensu, mata kuma aikin da ya ba su su yi biyayya ga mazajensu. So idan ka ga cewa ba ka da nuna, ba ka san yadda za ka nuna ƙauna ba, komai kuɗinka, komai dukiyarka, domin matar da ka aura ba wai kuɗi, ba wai kyan gida da kyan da dukiya ta zo aure ba. Ko da yake yawanci 'yan mata za su ga cewa in dai akwai gida mai kyau, akwai kuma kuɗi, akwai abinci, gudun ma yadda zai ya tafi. Amma sai ka shiga gidan, domin ba su taɓa yin aure ba suka zauna cikin gidan suka gane mahimmancin zumunta. Sai ta shiga cikin gidan ta ga cewa ga babban gida nan, ga dukiya nan, ga amma kuma ba ta da miji. Ba inda ma za ta samu mijinta gan shi. Nan ne za ka ga an fara samun matsala. Sannan kuma a matsayinki na mace, kika ga cewa ga kinan dai da kyanki, kin iya kwalliya, kin iya ki fito fes fes fes, amma kuma ba ki da nuna daraja ga kowa. Ba wanda ya isa ya gaya miki ki ji, ba wanda ya isa ki mashi biyayya, ba wanda kika raga mawa, mahaifinki, mahaifiyarki, yayyanki, 'yan riƙonki, 'yan zama da ke, ba ke masifaffiya ce, tijararra ce, ba a isa ba ne kawai a sa ki abu, ba a isa ba ne kawai ki saurari mutum, ki ce ki saurari shawarar wani. To gaskiyar magana, komai kyanki, komai kwalliyarki, ba za ki iya riƙe gida ba, ba za ki iya aje gida ba. Shi ya sa muke da kisan aure da yawa. Domin kowane ɗa namiji da kika gani, Ubangiji Allah da kansa shi ya sa wannan a cikin maza, domin haka ya shi, domin na ce mana mu san cewa aure daga wurin Ubangiji ne, aure ya girmi kowace al'ada, kowace al'ada ta garinku. Shi ya sanya kowane namiji, dogo ne, gajere ne, mai ƙiba ne, mara ƙiba ne, wane iri ne, kowane ɗa namiji yana so ya ga matar shi na mashi biyayya, matar shi na sauraren shi. In kuma ba ki da wannan irin halin, to gaskiyar magana, komai kyanki, komai kwalliyarki, ba za ki iya riƙe miji ba, ba za ki iya riƙe gida ba, dole a samu matsala. So saboda haka shiri, shiri, shiri domin aure, shirya hali shine babban shiri. Shirya hali shine shiri mafi, mafi girma. Zan ci gaba da magana kan wannan shirya hali, yadda za ki shirya halinki, yadda za ka shirya halinka domin in ka shiga auren, auren yayi kyau. In kuma kana cikin auren, kina cikin auren, muna iya gyarawa. In abubuwa sun ɓaci, muna iya gyarawa. Ya aka yi za ka ga mutane sun yi shekara da shekaru suna zama miji ɗaya mace ɗaya, shekara da shekaru ba su rabu ba kuma suna cikin ƙauna? Sirri shine hali. Sirrin shine halaye, hali. So kada a manta, shiri domin aure, shirya halinki, shirya halinka shine shiri mafi, mafi mahimmanci. Shine yafi duk wani abu da kake tunani, duk wani abu da kike tunani. To na gode saboda wannan ɗan lokaci da kuka bani, sai kuma na sake dawowa tare da wani saƙon kuma game da wannan rayuwa ta shiri domin aure. Sai kuma na sake zuwa, a ci gaba da sharing, a ci gaba da subscribing, a ci gaba da liking, a ci gaba da follow. Ni ce 'yar uwarku Hannatu. Yesu Ubangiji ne, shine gaskiya, shine rai, shine hanya, ba mai zuwa wurin Ubangiji Allah sai ta wurin shi. Na gode.